Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV a yau muna Talata 27 ga watan Jumada Ula shekarar 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin ƙwato ɗalibai da aka sace a jihar Kebbi. Tinubu, wanda ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya fitar da sanarwar a madadinsa, ya ce tsaron al'umma musamman ɗalibai shi ya fi baiwa fifiko a mulkinsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ma'aikatar shari'a da ta dinga hanzarin yanke hukunci tare da rage matsalolin da ke gabanta. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin taron shekara-shekara na ƙungiyar alƙalan Najeriya da aka yi a Abuja. Ya ce kawar da cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'a babbar nasara ce ga Najeriya, a don haka ya zama wajibi a tabbatar da tsarin ladabtarwa a ɓangaren. Jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta buɗe babban ofishinta na ƙasa a Abuja. An buɗe ofishin a titin Ademola Adetokunbo da ke Wuse 2 a Abuja jiya Litinin. Wannan dai na daga cikin shirin da jam'iyyar ke yi wajen ganin ta karɓe mulkin ƙasar a zaɓe na gaba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya buƙaci jami'an sojin sama da ƙasa da na ruwa da su haɗa kai tare da sa ido a yankin tafkin Chadi. Zulum ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi sabon shugaban hafsan sojin sama Air Marshal Kelvin Aneke a wata ziyara da ya kai masa a jiya Litinin. Ya ce yankin na cikin hatsarin mayaƙan Boko Haram da ISWAP, a don haka ya zama wajibi a sa ido sosai a kai. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta sami nasarar ƙwato ƙunshin tabar wiwi guda 66 yayin binciken ababen hawa a titin Kuri Debe a ranar Lahadi. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar, Buhari Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce waɗanda ake zargi na haye kan babura yayin da suka hango jami'an suka ajiye kayansu suka tsere. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai na Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yi lafiya.